A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina wa habibi qulubina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sunana Rashid Abubakar, sakataren shafin ƙasar Zazzau a jiya da yau, inda yau da yardan Allah za mu tattauna da shugaban gidan rediyon tarayya na jihar Kaduna. Ranka ya daɗe, za mu so ka gabatar da cikakken sunanka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Buhari Auwalu. Ni ne shugaban gidan rediyon Najeriya na Kaduna.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji takaitaccen tarihin rayuwanka tun daga inda aka haife ka zuwa ɗan makarantun da aka yi da kuma muƙamai da aka riƙe ko wajajen ayyuka aiki.
To, ni dan an haife ni a wani gari da ake ce garin Ancau. Ancau Taka Lafiya. Da ke Sunana Buhari Auwalu, ni ne shugaban gidan rediyon Najeriya da Kaduna. Ni an haife ni a wani gari da ake ce ma Ancau, Ancau Taka Lafiya, a ƙaramar hukumar Kubau kenan. A lokacin babana ya je aiki a garin, to a nan aka haife ni. Da yake mutanen da ma'aikata akan yau suna wannan gari, gobe suna wannan gari, to da muka je wannan gari nan aka haife ni. Sauran 'yan uwana kuma wasu an haife su a Ikara, wasu a Sabon Garin Zaria, wasu a Giwa, wasu a Lere, wasu a Kauru da sauransu haka.
Inda dai aiki
ya kai shi. Na fara makarantar firamare a Ikara. Nan na yi har zuwa lokacin ana yin aji bakwai. To, da na shiga aji bakwai, sai aka yi wa babana canjin wani aiki, sai muka dawo Sabon Garin Zaria. Da yake yana aikin alƙali ne. A Ancau dai an haife ni a 1956 ne. A nan Sabon Gari na ci gaba da makaranta wanda ake ce mata LEA Sabon Gari. Tana can wajen Muciyan Ɗan Auta, kusa da wani sinima da ake ce mashi Independence Cinema. Nan na gama, na zo Alhuda Huda College a 1969 January. Mu ne the first set da aka bullo da WAEC muka fara gama a cikin watan June. Da a Disamba ake gama makarantun sakandare. Mu ne the first set, saboda haka shekaru 4 da rabi muka yi maimakon 5 yadda aka saba. Da aka gama ranar Alhuda Huda. Muka gama cikin watan June. Da muka gama, to za mu jira mu ga sakamako kafin kuma kowa ya sani ko zai tafi wata makaranta ko kuma dai. To da muka zo lokacin, sai na gani sakamakon da na samu bai yi min yadda nake so ba. Saboda raɗin kaina sai na ce ina so sai na sake ɗaukar wannan jarabawan kuma zan canza ma layi. Saboda haka nan sai na aka ce to, sai dai in je layin da zan canza, na ɗauki canjin zama teacher. To akwai St. Aidan's wanda ake ce mata Basawa Teachers College, wanda ce Federal Government Girls College yanzu. Shikenan sai aka ce to amma ko sai dai in je in shekara 1 da rabi, ko kuma in shekara 2, ko kuma in shekara 1 aƙalla. Saboda lokacin sai na ce gaskiya ni ba zan yi wannan ba, tunda ni na zaɓa. Saboda haka sai na je na yi wata 6 kawai. Da na yi wata 6 aka jarraba, Allah ya taimake ni na ci jarabawa yadda nake so. To sai na zo na fara teaching. Na fara teaching, na yi teaching na wani ɗan lokaci, sai na je na karanta Hausa language a Institute of Education a Ahmadu Bello University Zaria. Lokacin ma vice chancellor ɗin wani ne da ake ce mishi Professor Iya Abubakar. Dan shi ya signing certificate ɗinmu. So da na gama na zo na dawo, shi sai na ce kai, bari daga nan zan ci gaba. Saboda haka sai na applying domin tafi NDA. To da na applying tafi NDA, kafin jarabawan da muka yi fito, sai na ga application, na ga talla na ana ɗaukar ma'aikata a gidan rediyo. Saboda haka nan sai na rubuta. Sai ya kasance sai ga ɗaukan aikin gidan rediyo ya fito, ga kuma ga ko in tafi NDA, kuma a lokacin sai kuma sake samun aiki a ma'aikatar kuɗi ta jihar Kaduna, sashen revenue. Saboda haka ina da abu guda uku. To ka san da rediyo ke ɗaukar hankali. Saboda haka sai na ƙyale NDA na ƙi zuwa, Na ƙyale ministry.
Na harkar rediyo.
Sai na je na kama aikin rediyo. To na kama aikin rediyo, ina nan sai na ga to kuma gashi A 1987 na fara.
A wace shekara?
A 1977 shikenan sai na ga cewa to kuma gashi karatun da ke son yi kuma gashi na watsar da shi kenan. Sai na sake neman in je in karanta a sha'anin mass communication a Bayero, irin part time ɗin nan.
Kano.
So muka je muka yi wanda ya ɗauke mu kaman shekara kusan ɗaya da rabi. Muka yi muka gama. Sai na dawo na ci gaba da aiki. To a lokacin aikin na zauna a jihohi kamar su Sokoto, su Kano, Abuja inda shekara 10 da sauransu. To ka san a gidan rediyon muna da makaranta a Lagos. So muka akan tura mu je can course, mu je Lagos da sauransu. Kuma akwai wata makaranta da ake ce mata Administrative Staff College of Nigeria, ASCON. Ita a Badagry take can Lagos. To na je can na course akan sha'anin administration, na gama. Na dawo na ci gaba da aiki, sai dai kwasa-kwasai ko a nan cikin gida ko a waje. Hakan dai na yi har na gama aiki a shekarar 2012. Bayan na gama sai na dawo na gama harkokin kaina. To sai aka kira ni aka ce ana so za a bani contract zuwan aiki. Dan a lokacin da na gama aiki na ɗibo iyalina gaba ɗaya na komo da su garinmu saboda haka ne na gama aiki. To ashe kana naka ne Allah na nashi. So da na je na karɓa, da gaskiya ban niyyar karɓa ba. Da na je na karɓa na shekara guda ɗaya, na shekara ɗaya sai na ji kai ni fa aikin ya ishe ni. Sai na yanke shawarar gaskiya wannan contract ɗin zan ajiye. Amma mutane suka ce a kaza kaza. Na dai haka dai na gama, na gama na dawo. Na gama contract na shekara 2 na dawo na ci gaba da harkokina da nake na private. Ina noma da kuma other private ayyuka wanda suka shafi aikin rediyo. To ana cikin haka ne kuma sai aka bani zonal director na gidan rediyon Najeriya a Kaduna. Kuma abin sha'awa shine cewa ashe an ta buga abin ma social media su Facebook kafin ma ni kaina na samu labarin cewa an bani wannan muƙamin. Eh, to ka ji wannan shine a taƙaice.
To ranka ya daɗe, wani irin janyo hankali za ka yi ga al'umman masarautar Zazzau, jihar Kaduna da ƙasa baki ɗaya akan muhimmancin kafafen sadarwa na zamani, musamman a rayuwar da muke ciki na yau da kullum?
Kafofin yaɗa labarai suna da muhimmancin gaske matuƙar kuwa a rayuwar al'umma. Saboda na farko dai duk wani saƙo da ake so a isar da jama'a, za a iya isar da saƙon nan cikin gaggawa ba tare da an ɗauki wani lokaci mai tsawo ba. Kuma an ana buƙatar mutane su yi wani abu ne ko kuma kada su yi, to za a iya samun su ta waɗannan kafofi cikin hanzari. Don haka ne yana da muhimmanci, ba wai masarautar Zazzau ba, gwamnatoci da suke da kafofin yaɗa labarai su ƙarfafa musu gwiwa, su ba su kayan aiki da duk abun da ake buƙata na aiki. Yanzu misali wani ya taɓa tambaya ta ya ce shi yanda ake kambama aikin yaɗa labarai shi yana ganin kamar bai kai haka ba. Ya ce in ban da lokacin siyasa, sai na ce mishi to idan ka ɗauki lokacin da gidan yaɗa labarai na CNN ya fito, mutane suna ta kuka cewa sai ya dinga faɗan labari, ya dinga nanata shi labari guda ɗaya tun daga jiya zuwa yau zuwa gobe. Na ce musu ai ba mahaukata ba ne su. Idan ba ku zaɓa nan gaba sai ku riƙa faɗan labarin CNN kamar kuna kotun hadisi, ku ce kun gani a CNN ne da sauransu. Kuma abin ya zo ya faru. Saboda haka kafofin yaɗa labarai wato suna da muhimmanci, sai dai kuma yanzu social media ɗin na zamani gaskiya sun gurɓata abubuwan da yawa. Amma duk da haka nan dai suna Ƙwarai kuwa.
wasu ɓangarori. To a ƙarshe muna godiya ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu iko muka tattauna da shugaban gidan rediyon tarayya ta jihar Kaduna. Wannan ya kawo mu ƙarshen shirin namu. Mun gode da kuma wannan dama da aka ba mu, mai girma Buhari Auwalu. Allah ya ci gaba da jagora. Allah ya ba mu zaman lafiya a masarautar Zazzau da ƙasa baki ɗaya. Kasance da mu cikin shiri na gaba da yardan Allah. Naku Rashid Abubakar, sakataren shafin ƙasar Zazzau a jiya da yau.